أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin kasuwa da na samun karɓuwa a wajen jama'a. Idan kana so ka karɓa, inda kana so ka samu karɓa a wajen jama'a a harkar kasuwancinka, da Allah ka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah zaka sha mamaki kuma zaka yi farin ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Abin da muke bincika a cikin taurari shine wato wace irin sana'a ne yafi dacewa ka yi, kowane irin aiki ne yafi dacewa ka yi, kuma da abun da burjinka yake so da abun da ya kamata ka nisanta don samun nasara da wuri a rayuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allah idan kana son binciken, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka da watan da aka haife ka kuma da shekaran, ko a watan miladiya ko a na hijiriya, wato date of birth ɗinka. Insha Allah idan ka san wannan, za ka iya tuntuɓar mu. Amma in dai baka san ranar haifuwanka ba da wata da shekarar, wannan guda uku na in dai baka sani ba, ba zai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne, kuma Allah shi kare ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake hada wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun farin bi rana. Ina fata kowa ya san farin bi rana. Idan aka samu farin bi rana, sai a kara samu wani ganyen da ake ce masa farin gamo. Idan ka samu farin gamo, sai ka samu nonon kurciya. Nonon kurciya. Wannan abubuwa guda uku nan shine za a hada su. Idan aka hada su a waje ɗaya, sai a dake su sosai ya zama gari. Idan aka gama dake su sun zama gari, sai a samu turaren Bintu Sudan da turaren company. Turaren Bintu Sudan kuma da turaren company shine ake ce ɗan garan basa. Idan aka samu wannan turaruka guda biyun nan, sai a zuba shi a cikin abin da aka daka, sai a cakuɗa, a cakuɗa sosai. Sannan sai a samu sabulun salo ko sabulun Gana, sai a kwaɓa da wannan garin da aka zuba turare, sai a kwaɓa shi da sabulu sosai. Idan aka kwaɓa shi da sabulu, sai a zuba shi a cikin farin roba. Za ka ringa wanka da shi kullum, amma ban da ranar Asabar, ban da ranar Asabar kuma da ranar Laraba. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki yadda zaka samu karɓa a wajen jama'a. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section ko WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.